Jiya mun ji abin da ya faru da nasihar da wasu bayan Allah wanda suka san Allah suka yi masa, amma kuma bai ɗauki wannan nasiha ba. Mun ji irin raddin da ya bayyana musu, kamar yana nuna cewa shi a ƙyale shi fa, wannan dukiya fa wato iliminsa ne ya bashi. Shi ne Allah yau sai ba mu labarin ƙarshen shi. Ayoyin yau suna ba mu labarin ƙarshen abin da ya faru. To bayan ya yi waccan magana mara kyau, sai kuma ya zo yi wani aiki mara kyau. Ma'ana kana iya cewa a cikin abin za mu fahimta wannan kisar, maganarsa da aikinsa ita ta halakar da shi. Jiya mun ji magana da ya yi mara daɗi, to yau kusa da labarin aikinsa. Shine fa kharaja ala qaumihi, sai Qarun ya fito a bisa mutanensa, fi zinatihi, a cikin ƙawa da kwalliya. Ya fito a cikin ƙawa tasa, mafi kyawun ƙawa, mafi cika da kwalliya. Malamai suke cewa ya fito ne wata rana a cikin wani ado, ga babban ado, wato ya caɓa ado, ya zo kuma da mutanensa masu rufa masa baya, wanda sun hau kan ababen hawa wanda aka yi musu ado da dinare da alhariri. Ma'ana su mutane sun yi ado da sun sa alhariri, sun sa dinare a cikinsu. Ga kuma dokunansu, su ma an musu ado kawa da dinare. Sannan ga bayi sun rako su, ga kuma yara an jejjera su. Ma'ana irin kamar muna iya kwatantawa kamar kawa da idan sarki zai fito ɗin nan, cewa ga sarki, ga mutanen sarki, ga fadawa, ga bayi, ga wane ne, ga wane ne. To irin wannan kawa ya fito, amma da kuma dinare da azurfa da dukkan wani nau'o'i na ado ya fito kawai saboda ya nuna isa. Lokacin da ya wani fitowa, qala alladhina yuriduna al-hayata ad-dunya, qala alladhina yuriduna al-hayata ad-dunya, sai waɗanda suke burin rayuwar duniya suka ce, ya laita lana, abin ya laita lana, to kai can mu, ina ma ya laita na misala ma utiya Qarun, ina ma da za a ba mu irin abin da aka ba wa Qarun, irin wannan ado, irin wannan shiga, irin wannan duniya da ta shimfiɗa, ina ma mu ma za a ba mu irin abin da aka ba wa Qarun. Wannan tamani da suka yi kuskure ne. Inda yake kuskuren, saboda sun san ba mutumin kirki ba ne. Amma mutum ya addu'a Allah ya bashi dukiya, Allah ya bashi wadata, wannan ba laifi ba ne ba. Amma dukiyar da ake saban Allah da ita, ka ce kai ma Allah ya baka irin wannan, wannan kuskure ne. Bazan Allah ya koya mana inda yake cewa la hasada illa mithnaini. Ba a yi gibda kai kwaɗayi Allah ya baka wannan sai ga mutum guda biyu. Rajulun atahu Allahu al-mala ko wa kana yunfiquhu fi sabilillah. Mutumin da Allah ya bashi dukiya yake cewa saboda Allah, da kuma mutumin da Allah ya bashi alqur'ani yake karantawa, yake karanta shi dare da rana. To irin waɗannan su ne waɗanda ake gibda. Amma mutumin da yake da dukiya yake saban Allah da ita, kai buri kai ma a baka irin wannan, ba daidai ba ne. Shi yasa kawai da sai suka ce ina ma a ba su irin abin da aka mallaka wa Qarun. Innahu ko innahu, suka ce hakika shi Qarun la zu hazzin azim, ma'abocin rabo, rabon duniya ne mai girma, ma'abocin rabo ne mai girma, lalle an ba shi rabo wanda yake mai girma. Wannan shine abin da suka faɗa. Suna yin wannan magana, wa qala alladhina utul ilma, sai waɗanda Allah ya ba su ilimi, masu hankali kenan, ma'ana waɗanda Allah ya ba su sanin duniya da sanin lahira. Sun san duniya ya take, ya take karewa, sun san lahira ya take, ya take karewa. Sun san duniya ya take, ya take karewa, sun san duniya lahira kuma ya take, ya take dawwama. Shine ma'ana Allah ya ba su ilimi, shine suna da sani, sun san duniya, sun san kuma lahira. To.
Waɗanda Allah ya ba su wannan ilimi sai suka ce da su wailakum, kai can ku. Suka faɗa waɗanda suke buri, suke furici da burin a ba su irin abin da ina ma su ne Karunu, ina ma su ne Karunu. Ya ce kai can ku, wailakum, kai can ku, sawabullahi. Suka ce ai sakamakon Allah liman amana wa amila salihan, da zai bayar ga wanda ya yi imani ya yi aiki na ƙwarai, khairu, ai shi ya fi alheri, shi ya fi alheri. Ko ka ce sawabullahi, ladan Ubangiji da sakamakon Allah, khairu, shi ya fi alheri liman amana wa amila salihan, ga wanda ya yi imani ya aiki na ƙwarai. Allah ya ce wala yulqaha, ba kowa ne yake, wa ma yulqaha, ba wani ne yake yi a, ba kowa ne yake dacewa da irin wannan lafazi da wannan bayan Allah suka yi ba, illa sabiruna, sai masu haƙuri a cikin al'amarin Ubangiji, wanda suke da haƙuri suka san Allah. An wani abu ya zo baya gigita su, suna da haƙuri da abin da Allah ya gaya musu. Suna haƙuri da duniya da tsanantanta da komai, suna da haƙuri wajen su samu wadatar zuci. To irinsu su suke furici da irin wannan kalma. Bayan Fir'auna ya zo, bayan Ƙarunu ya zo, ya yi irin wannan fita don ya birge mutane da ya koma. Saboda haka kuma ta wani lokacin ma don ya fusatantar da Annabi Musa alaihi salam da kuma waɗanda suke tare da Annabi Musa. To bayan wannan Allah ya faru, sai Allah ce fa khasafna bihi, sai muka kifar, muka kisfar da shi. Kisfarwa shi ne muka kifar, mana Allah ya keta ƙasa, ya sa shi a cikin ƙasa. Wa bidarihi al-ard, wa bidarihi, da gidan nasa, duk gidansa da dukiyarsa da ya mallaka, arda, Allah shi muke kifar da su a ƙasa. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu. Lamarin Allah kenan. Ba shi da wata jama'a da za ta taimake shi min dunillahi, in ban da Allah. Lokacin da ƙasa ta kama shi, tana cinsa, Allah shi babu wanda ya isa ya taimake shi in ban da Allah. Min dunillah. Wa ma kana minal muntasirin. Bai kasance masu cin nasara ba, bai kasance cikin wanda suka ci nasarar rayuwa ba, domin bai kasance wanda ya taimaki kansa ba, bai taimaki kansa ba. Wa ma kana minal, bai taimaki kansa ba. Shi yasa Allah ya yi masa irin wannan. Allah ce wa asbaha alladhina tamannaw makanahu. Wannan inda Allah ya halakar da shi ɗin nan, da dama akwai kissa da ake yawan faɗa a cikin tafsirai da kuma labarurruka, cewa wannan kisfawar da aka yi masa ta samu sakamako ne lokacin da ya yi shirin ya yi amfani da wannan dukiya tasa, ya yi wa Annabi Musa ƙazafi. Suna ba da labari ya yi shiri da wata karuwa mai zaman kanta akan zai ba ta dukiya mai yawa, a wasu ruwayoyin kuma ko kuma akan zai aure ta. Amma abin da yake so, ta je gurin Annabi Musa idan ya ina wa'azi, ta yi mata tambaya, ya ce wai da kake cewa idan mutum ya yi zina za a yi masa hukunci, to kana nufin ko kai ne ma? In ya ce eh, sai ce to ai ka yi zina da ni. Haka ya shirya kawai saboda me? Ya ɓata shi. To an ce lokacin da ta zo za ta yi wannan abun, Annabi Musa ya ce ki tsoraci Allah. To wannan magana ta Annabi Musa ya ce ki tsoraci Allah, sai tsoron Allah sai ya kama ta. Sai ta yi bayanin gaskiya abin da ya faru. To an ce shi ne Annabi Musa ya masa wannan, ya masa addu'a, shi ne ƙasa ta kama shi. To Allahu a'lam. Allah ce fa khasafna bihi, sai muka sa fama wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil ams. Sai waɗanda suka yi burin su samu matsayi irin na Ƙarun, sai suka wayi gari, bil amsi, sai suka wayi gari, wato suka wayi gari a washe, suka wayi gari, ya ƙulu, suna cewa Wai ka anna Allah yabsutu rizqa liman yasha. Wai ka anna Allah, wai yau mun ga abun al'ajabi. Wai ka anna Allah, wato ta'jib kenan, yau mun ga abun al'ajabi. Allah yabsutu rizqa liman yasha. Yau mun ga abun al'ajabi yadda Allah shi ke shimfiɗa arziki ga wanda ya so daga cikin bayansa, wa ya kadiru, shi yake kuma kuntatawa ga wanda ya so. Yau mun ga abun al'ajabi. A wannan malamai suke cewa alfitnatu idza aqbalat la ya'lamuha illa al-ulama, fa idza adbarat arafaha kullu an-nas. Ita fitina in ta tunkaro ta taho, to babu wanda yake saninta sai cewa ga fitina ta taho, sai masana. Masana su ne suna ganin al'ajabi fitina ta taho, kafin ta taho su sun sani, domin suna gane cewa wannan aikin da ake yi zai haifar da fitina. To amma sauran mutane ga baki ɗaya ba sa sanin fitina sai ta zo ta ba da baya, sai ta zo ta afku sai su gane fitina ce. To kuma wannan shine wato cewa ihu bayan hari ko? Yawwa. To kaga waɗancan bayan Allah lokacin da suka ga wannan suka ce wai na kai can ku daina burin wannan, saboda wannan ba mutumin kirki ba ne ba, kuma yana yin wannan abin ne don ya kawo barna, ba ruwansa da Allah, ba kaza ba kaza, ƙarshensa ba zai kyau ba. Su sun sani, amma su ko waɗannan ba sani ba. Sai suke ina ma su su ne shi, ba san wannan ba. Amma da Allah ya halakar da shi sai ga suna cewa Allah ya kiyaye mu, ma'ana sai da abin ya faru sannan suka gane. Amma su waɗancan kuwa tun farkon tun kan abin ya zo su sun hango cewa ba za a wange lafiya ba. To wannan su ne masana ke. Kuma irin wannan ba za a wani lafiya ɗin nan ba, yana ɗaya daga cikin abin da muka samu matsala wajen zamantakewa mu. A zamantakewa ta al'umma ana son masu tasowa su dinga jin maganar manyansu, domin su manya su ne suka ga yau suka ga gobe. Manya su ne suka sami gogayya ta rayuwa, su ne suka shiga suka sami ciwuka suka warke. To an kai mai tasowa ka tashi sai su dinga nuna maka a kada kai kaza, kada kai kaza, domin su sun hango. Na farko akwai shekaru, nuna na hankali saboda shekaru. Na biyu akwai zamantakewa da gogayya ta rayuwa. Na farko ga kuma albarka da Allah annabi ke cewa albarka tana gurin manyan ku. To duk waɗannan abubuwan shine Bahaushe yake cewa abin da babba ya hango, yaro ko ya hau sama zai hango ba, saboda ba shi da matallafa ɗin da su taimaka masa. To idan al'umma ya kasance na ƙasa suna jin maganar manya, to in Allah da za a samu zaman lafiya. Domin su manyan nan ka za su ce da kai abu kaza da abu da shi ke haifar da kaza, kuma sun ga wani abu da ya ba su tsoro ya zo ya ba su tausayi, sun ga wani abu da ya ba su tausayi ya zo ya ba su tsoro. To amma kai mai tasowa baka gani ba. To babban musiba shine mai tasowa a ce da shi nan za ka yi, ce a shi nan zai. To wannan za a samu matsala kenan, za a samu matsala. Idan mutum yana tare da mahaifansa, in ya ce zai bi su abin da suka ɗora shi a kai, to wahalar da suka sha a rayuwa shi ba zai sha ba. Domin sun ga kaza, sun ga kaza, wuraren da suka yi kuskure a rayuwa, to shi za su nusantar da shi kare ya fara. Su sun sami rauni, sun yi warke, sun yi kaza, to duk sun gani. Sai ce a'a kaza za ka yi, kaza za ka yi. Harkoki sun sha wahala a rayuwa, sun yi can wajen sun faɗi, sun gano dalilin da yasa suka faɗi, sun yi wani yunƙuri ba su nasara ba, sun gano dalilin da yasa ba su nasara ba, sun yi wani al'amari an yaudare su, sun gane yadda aka yaudare su. To me masu tasowa sai a ce kakku kaza, kakku mun sha mu ji daɗi ba. Wani abu kuma sun yi sun ga alherinsa, shi a ɗora ka a kai. To amma shi abin da ke faruwa idan shi yasa galibi makiya addinin Allah idan suna so su rusa al'umma, abin da suke fara yi sai su raba al'umma da mutanen kirkinta, a raba 'ya'ya da iyaye, a raba mata da mazajensu, a raba abin nan malamai da al'umma, a raba shugabanni da al'umma. To sai a tindirkaniya ko Ce mata ba wani miji da mata kamar aboki da aboki. Kawai ke shi abokinki ne, ke kuma ƙawarsa ce, kawai kowa daban yake. Me suke nufi? Ma'ana ba kai kake iya tafi da ita ba, to su za a bawa ragamarta. Sai a raba yara masu tasowa da manyan mutane. Ku da tijawa daban kuke, amma su kuma yaran nan ba ruwanku da su, suna da 'yancinsu daban suke. Saboda me? Wani yana so ya ribace su, ya amfani da su, ya biya bukatarsa. Sai ga cewa iyaye suna wa yara magana, yara suna tafiya wani guri. A kuma raba su da malamai na Allah. Malamai na Allah in sun ce su ga abin da Allah yake so, ga abin da ya kamata ku yi, sai a ce ku rabu da su, ko kansu bai waye ba ko menene, ko a yi wani abu da za a muzanta su, a nuna ba mutanen kirki ba ne ba, kamar yadda ya faru a wannan kissa. To shi ne duk lokacin da aka ce an raba manya masu tasowa da manyansu, to an samu matsala a rayuwa. Saboda su manyan nan za su hango fitina kafin ta afku, su ko ƙanana sai ta afku ta cinye su, sannan za su fargar tashi. Allah ya kiyashe mu. Babban dai abin da muke faɗakarwa shine ya kamata wato yara su dinga jin maganar iyayensu, ƙanana su dinga jin maganar manya, manya kuma su dinga nusantar da ƙanana. In an yi haka za a samu rayuwa mai albarka. Shi ne nan Allah yake cewa wai su ba su ƙaro fitinan ba sai bayan da aka halakar da shi, suka ce wai ka annan wa ya kadir, sai ce laula an manna Allahu alaina, da ba dan Allah ya yi mana baiwa ba. Laula an manna Allahu, da ba dan Allah ya mana baiwa ba, la khasafa bina, da mu ma Allah ya kisfar da mu, da mu ma an kifar da mu. Da an kifar da mu. Wai ka annahu la yuflihul kafirun. Wai ka annahu, abin mamaki, abin izina, kafirai dai abin mamaki, lalle kafirai ba su samun babban rabo. Gashi dai Karuna da bai samu rabo ba, duk wannan dukiyar da Allah ya bashi, amma gashi yanzu ƙasa ta cinye, ta cinye dukiyar. Allah ya kare mu da girman zati.